Masu faɗar ta ko tana ɗaci.
Garba Kore Dawakin Kudu na Baba Ganduje masu marmara asalin jihar Kano.
To kullum ta Allah yana kallon Ganduje a babban dan siyasa, shi yasa yake kai attacking ɗinsa, abinda kuke cewa attacking ko? Kaga kasa inda muka yi nasara ne matasan mu.
A'a.
Nasiru Ja'oji yana jin Turanci. Nasiru Ja'oji yana jin Yarbanci. Nasiru Ja'oji yana jin Yibo. Nasiru Ja'oji yana jin Fulatanci. Nasiru Ja'oji yana jin Tangale, yana jin Ibra. Kai yaran Kaduna kam Nasiru Ja'oji yana jin sa.
Haka ne?
Kanawa ma dodar.
Sai Gandujen dai.
Rantsarwa ta gabata, kowa ya gamsu. Uban Abba zama daren ku kaunan 'yan ganga.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu sake sauraro ku a cikin wani sabon shirin na Rigar 'Yanci, shirin da ke zarta ta labarta muku wadda muke ciki a daren mulkin siyasa a ƙasar nan. Kana mita so ga masu mulki har ma da wadda ake mulka, tare da baku damar faɗin albarkacin bakin ku, amma fa bisa doron dokar ƙasa kamar yadda sashi na 39 da na 22 na cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya sahale. Har ila yau dai sashi na 19 a cikin kundin faɗin albarkacin baki na duniya, wanda da shi din ne mu da ku da su duka mu muke kafafa. A yau ma a cikin shirin namu mun samu bakuncin Honorable Garba Kore, wadda al'umma ke kirarin da cewa mai fede gaskiya ko mai ɗacin ta. Garba Koren ya shigo cikin shirin namu yau ma dai yana mai yabo ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana mai yaba irin ayyukan da ya ce Ganduje yana yi wajen haɗa kan jam'iyyar APC na gaba ɗaya Najeriya nan. Ya ce yau kuma an sako a jihar Anambra ne Gandujen domin ya tabbatar da cewa an jijjiga jam'iyyar, domin akwai gagarumin zaɓe da ke matsowa a wannan shiya. To dangane da wannan dirada mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da i a wannan jiha ta Anambra, ga Honorable Garba Kore Dawakin Kudu ya feɗe mana tun daga biri har wutsiya. Shigowa.
Yauwa, babban ɗan jarida na ƙasa.
Yau ga mai gida sako a jihar Anambra, ƙaramar hukumar Auka, babban birnin jihar ta Anambra. Ya sauka ne.
Shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya je ziyara jihar Anambra kamar yadda ka faɗa a yau ko?
Na'am.
Kuma babban abin da ya kai shi muhimmi mafi girma shine za mu yi zaɓen gwamna a nan gaba a wannan jiha mai albarka.
Kwarai kuwa.
To saboda zaɓen gwamna da za mu yi, to matasa irin su Nasiru Ja'oji, irin su shi Unguwar Gini.
Na'am.
Suka ba da shawara suka ce a ɗan je a ɗan motsa jam'iyya, saboda wannan matasa da kake ji da gani sun zama ruwan dare.
Kwarai da gaske.
Sun zama ruwan dare gaban duniya. To shikenan sai aka yi magana. To Allah cikin ikonsa shugaban jam'iyya ya ba ibada sanarwa zuwa can ga gwamna ga 'yan takararmu na can ko?
Na'am.
To ya kai ziyara a yau, aka yi babban taro gaba ɗaya na jihar.
Ka san shi Baba Ganduje an ce da bai cika zama ba, dole sai ya je ya jijjiga jam'iyya ko ya motsa ta.
Shi kaga shi ai na zaune ba zai ga gari ba.
Na'am.
Ai shi baya zama, aiki a tafi aiki a zaune.
Eh, taken nasa aiki aiki aiki.
Aiki aiki aiki, ba nan haka muka ba a jihar Kano shekara 8 ana aiki dai aiki dai.
Kwarai da gaske.
Kuma haka ga aiki.
An gani tabbas.
To wannan zaɓen ma zai ciyo shi.
Haka ne.
In ka lura duk zaɓuɓɓukan da muka yi ga sunan suna abin sha'awa, abin da zai burge ka dan uwa.
Dama a wancan karan ma Baba Gandujen ya sha alwashin cewa jihar Edo da ita da jihar Anambra ce jihar da yake hari a nan gaba.
In Allah da za mu ciyo zaɓe a wannan jiha, baka ga celebration ɗin da mutanen gari suke ba, mata da maza?
Haka aka yi.
Ana Ganduje dai, Ganduje dai, Ganduje dai, Ganduje dai, Ganduje ya comment ko? Welcome to zuwa Taraba wannan Anambra, welcome to Anambra ko?
Anambra.
Ganduje welcome to Anambra. Ganduje welcome to Anambra.
Tabbas baba ya ga tare masoya da yawa.
Ya ga tare masoya da yawa, shi ma ɗan takarar ai yana da farin jini.
Na'am.
Kai ka ɗauka duk garin ma nasa ne gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
To irin wannan motsi da ake shi yasa ai ka ga ni ma ba zan yi shiru ba.
Amma gwamnan Edo State ya zargi shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ganin cewa su suke haddasa rikici a jam'iyyar APC da kuma kawo musu matsala a nan are a Najeriya ta kudu.
To shi wannan gwamna da yake neman ƙofar da zai shigo APC.
Adeleke ɗin?
Eh, shi da kansa ƙofar APC yake nema zai barka shigo. Baka karanta jaridu ne kai? Ba dan jarida ba? Ga jaridu nan.
Kwarai da gaske.
Zai dawo ne ai Gandujan da yake burge shi. Ka san abu wata ra'a duk abin da yake baka tsoro wata ra'a sai baka tausayi.
Haka yake.
Abin da yake baka tausayi wata ra'a kuma sai baka tsoro. To kullum ta Allah yana kallon Ganduje a babban dan siyasa, shi yasa yake kai attacking ɗinsa, abin da kuke cewa attacking ko?
Na'am.
Ganduje ba za ka iya ba, Ganduje na fi ƙarfin ka, Ganduje kar ka zo a nan bara. Ai irin abin nan ne da maciji yake yi. Eh, ka irin abin nan na kar ka zo kusa da ni, kar ka zo kusa da ni.
To amma a ce ko dai akwai yiwuwar su ma wa'yancan na jihar Kano za su iya shigowa jam'iyyar APC din ne?
Duk mune musu fatan alkhairi gaba ɗaya, da fatan alkhairi muke musu gaba ɗaya. Kowa Allah shigo da shi APC.
Na'am.
Mu ai jam'iyyar APC ba ta cika, ita jam'iyya ai ba ta cika.
Ga 'yan siyasa ƙwararru.
Haka.
Kuma kowa da rabansa, in ka ji ana wani karka zo gidan mu, ai rowa ce wannan.
Haka ne wannan.
Eh, alamun siyasa, ai ƙwarewar siyasa shine a shigo da na waje, shine siyasa.
Tabbas Baba Ganduje ya cika babban ɗan siyasa wajen yadda yake haɗa kan mutanen Najeriya.
Ya cika babban ɗan siyasa. Kaga baka ga mun yi bikin karɓar sanata ba wannan satin da ya wuce?
Eh.
Ya zo hedikwata mun karɓe shi, an yi bikin karɓar sa?
Ƙwarai kuwa, na gani.
To ai dai wannan shine dimokuraɗiyya. Kaga Ganduje ba ya cika ɗan siyasa, Tinubu ya gama magana fa a Najeriya.
Haka ne?
Tinubu ne fa, ƙwarai kuwa, ba ga hinan Tinubu ya gaya duniya ba cewa Ganduje mai amana ne, Ganduje ɗan siyasa ne, Ganduje abin da za a sa a gaba ne, Ganduje ƙwararre ne, ya ƙware, ya san kansa.
A gaban Abu da Samakwa.
A gaban yawwa ɗan jarida. To wannan, to mai kuma ya rage za mu ce mu ba ya dai mai rakiya ba, mu an gama yaban baban mu.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya baka amana, ka riƙe amana, wannan amana har ta kai kira ya gaya duniya cewa bai wani amana, na bashi amana bai ci ba, akwai da abin da ya fi wannan farin ciki akan babanka?
Babu, Garba Kore.
To Baba Ganduje ya yi nasara, muna yaba masa.
Na'am.
Shi yasa ma muke gaya al'umma ga can yana aiki, ga can ya tafi ciwo zaɓe.
Na'am.
Kuma ko ba komai zaka ga yadda za a yi zaɓen, na baka albishir, nema albishir, za mu ci zaɓen mu.
Ai mun ga yadda ya a jihar Ondo.
Eh, kaga kasa inda muka yi nasara ne matasan mu.
A'a.
Nasiru Ja'oji yana jin Turanci.
Na'am.
Nasiru Ja'oji yana cin Yarbanci, yana jin Yarbanci.
Na'am, Ja'ojin.
Nasiru Ja'oji yana jin Yibo.
Wannan jin duka yaren Najeriya dai.
Nasiru Ja'oji yana jin Fulatanci. Nasiru Ja'oji yana jin Tangale.
To fa.
Yana jin Ibra. Kai, yaran Kaduna kaf Nasiru Ja'oji yana jin sa.
Haka ne?
To eh, to aka to kuma a duniya a siyasar matasan nan duk garin da suka je suka hau duro. Da shi da Ngogini za su ba da labarin ga yadda siyasa take.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Garba. Ma kana nufin da ya Ganduje bai da madadin da ya wuce Nasiru Bala Aminu Ja'oji a jihar Kano?
Wai na nuna maka ne ka gane Ganduje yana da bara dan matasa, yana da bara dan dattawa, yana da bara dan mata, yana da bara dan yan boko, yana da bara dan yan siyasa, yana da bara dan ma'aikatan gwamnati, jami'an tsaro, duk yana da su Ganduje.
A iya cewa dai jam'iyya ta cika cif cif.
Na gwaggo sarkin siyasa, na gwaggo baban siyasar Najeriya.
Eh, ƙwarai da gaske. A iya cewa jam'iyya ta cika cif cif dai yanzu.
Jam'iyya ta cika ce mu dan uwa.
To yanzu dai a jihar a Najeriya gaba ɗaya ba su da wani wanda za su iya cewa a jam'iyyar APC yana ƙoƙarin da Ganduje yake yi?
Babu, ai shi yasa Tinubu yake baccinsa da yawo.
Na'am.
Eh, ana yi muna jin daɗi dan uwa, ga aiki na yana gudana daki daki.
Aiki, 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 komi dare na gwaggo.
Aiki, aiki, komai dare na gwaggo, ikon Allah, na gwaggo sarkin siyasa, na gwaggo baban yan siyasa, baban siyasa.
To masararo, Honorable Garba Kore Dawakin Kudu kenan, guda daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a Najeriya, kana mai fashin baki kan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa a wannan ƙasa tamu daga jihar Kano. Garba Koren dai sananne ne ba bako ba a harkokin siyasa, wadda ke faɗa gaskiya domin tamarwa talakawa sauƙi akan al'amuran da suke cikin rayuwa da matsin ta yau. To sai ku tara mu a cikin shirin namu na gaba domin jin yadda shirin namu zai ci gaba da kayawa tare da Honorable Garba Kore Dawakin Kudu. A madadin ni dan shirya na kuma gabatar, suna na Sa'id Ahmad Ibrahim, nake cewa fatan za ku tara a cikin wani sabon shirin namu na gaba.
Ɗan gwagwarmaya.
Masu faɗar ta ko tana ɗaci.
Garba Kore Dawakin Kudu na Baba Ganduje masu warwara. Asalin jihar Kano giwa.
Masu son a gyara su fito, baka nake ya zo. Fiɗa gaskiya mashayi take sai gwarzo.